Samun soyayyar gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba, tunda ba abu ne da za a rubuta shi a goshin mutum ba, mace ko namiji. Sai dai akwai wasu hanyoyi da idan aka bi akan yi dace a samu soyayyar gaskiya. A cikin wannan bidiyo za mu bayyana muku irin hanyoyi da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi domin samun soyayyar gaskiya, musamman namiji zuwa ga mace. Idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhabin lale da kuma fatan za ku danna mana wannan alama ta subscribe. Ku yi liking idan bidiyon ya burge ku, kuma ku yi sharing ɗin bidiyon domin ya yawata 'yan uwa su gani su amfana. Idan kuma sake dawowa kuka kan wannan tasha tamu, to muna muku marhabin lale, muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu. Mun gode. Abu na farko da za ka yi domin samun soyayyar gaskiya ga 'ya mace shine ka girmama ta. Mace tana iya kusantar namiji idan tana ganin yana girmama ta, yana girmama ra'ayinta, yana mutunta ta, kuma yana girmama iyakokinta. Girmamawa tana daga cikin ginshiƙan kyakkyawar dangantaka. Abu na biyu, ka kasance mai gaskiya. Kada ka yi mata alƙawarin abin da ka san ba za ka iya cikawa ba. Namiji da maganarsa da aikinsa suke tafiya tare yana samun amincewa. Abu na uku, ka saurare ta sosai. Ba kowane lokaci ne mace take buƙatar a bata mafita ba. Wani lokaci abin da take buƙata shine mutum ya saurare ta kuma ya fahimci abin da take ji. Abu na huɗu, ka nuna kulawa ta hanyar aiki. Ma'ana, ba wai furuci "ina son ki, ina son ki" kawai ba. Tambayar yadda take, taimaka mata lokacin da take buƙata, da tuna abubuwan da suke da mahimmanci a gare ta na iya nuna kulawa a gare ta. Abu na biyar, ka mutunta iyakokinta. Soyayya ta gaskiya ba ta tilastawa ba. Idan ba ta son wani abu, ya kamata a mutunta ra'ayinta. Wannan yana ƙara gina amana. Sai abu na shida, ka kasance mai nutsuwa lokacin saɓani. Akwai bambancin ra'ayi a kowace irin dangantaka. Namijin da yake iya tattaunawa cikin tattausan harshe da kalamai masu nutsuwa maimakon hargowa da tsoratarwa yana nuna mallakar lafiyayyen hankali. Abu na bakwai, ka kasance mai ɗaukar nauyin maganarka. Ma'ana, idan ka yi kuskure, ka yarda ka yi kuskure kuma ka nemi afuwa. Wannan ba rauni ba ne kuma ba zai sa a raina ka ba, sai dai ma ƙara samun kwarjini da ƙima. Haka kuma alama ce ta mutumin da yake da sanin ya kamata. Sai abu na takwas, ka tallafa mata wajen kyawawan manufofinta. Idan tana da burin karatu, sana'a ko wani abu mai kyau, ka nuna mata cewa kana son ganin ta samu ci gaba. Soyayya mai kyau ba ta hana mutum bunƙasa. Abu na tara, ka kasance mai amana. Idan mace ta san cewa namiji baya yaɗa sirrinta, baya yaudara, kuma yana kiyaye mutuncinta a gaban mutane, hakan na iya ƙarfafa amincewarta gare shi. Abu na 10, kada ka yi ƙoƙarin siyan soyayyarta. Kyauta da kuɗi na iya zama hanya ta kulawa, amma bai kamata ya zama hanyar tilastawa ko siyan soyayya ba. Soyayya mai ɗorewa tana buƙatar amana, girmamawa da fahimtar juna. Idan kana son mace ta baka soyayya ta gaskiya, kada ka fara da tambayar abin da za ta yi maka. Ka fara da tambayar kanka, ni wani irin mutum ne nake nuna mata ni cewa ni ne? Domin sau da yawa soyayyar gaskiya tana girma ne daga abin da mutum yake shukawa, yake aiwatarwa, girmamawa, gaskiya, kulawa da amana. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. Da fatan za a yi amfani da shawarwarin da muka ɗan bayar domin taimakawa wajen samun soyayya ta gaskiya. Muna fata za a tara a bidiyo na gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Mun gode.